Jama'a, assalamu alaikum. Na farko dai sunana Alhaji Hassan Inusa Yan Marke, ciyaman na Cassava Association, ma'ana shugaban ƙungiyar noman rogo na jihar Katsina. Na.
Ciyaman, mai girma gwamnan jihar Katsina, Malam Dikko Umar Radda PhD, a bayanan shi ya bayyana cewa za a ba noma muhimmanci a jihar Katsina, duba da cewa tun lokacin da ya riƙe ita kujerar SMEDAN, abubuwan da aka sa gaba kenan wajen bunƙasa noma da manoman kansu. A nan jihar Katsina mun sani cewa kai ne shugaban masu noman rogo na jihar Katsina. Ya kake gani yadda ita gwamnati za ta haɗu da ita wannan ƙungiya domin bunƙasa noman rogo da kuma jawo su kansu manoman masu noman rogo kusa da ita da kuma ƙara yawaitar masu noma?
To, alhamdulillahi, na ji daɗi ƙwarai da gaske da kuka ba mu ziyara irin wannan mai mahimmanci. Amma abin da zan ce, wannan kun zo ku tuna man ne, domin kafin zaɓe na same ku a ofisoshinku wurare daban-daban, na yi bayani cewa a zaɓi Malam Dikko Umar Radda PhD ne ta muku rantsuwa cewa wallahi ba zai ba da kunya ba a jihar Katsina. Zaɓin shi ceto jihar Katsina ne, domin ɓangarori daban-daban za a ga canji, kuma za a kai Katsina a hilin nasarar da ake nema. In ba ka manta ba, wannan abin na zo na fira da ku duka gidajen rediyon nan da ke jihar Katsina, kuma alhamdulillahi aka zo daren zaɓe ya yi bayani, ya ce idan shi ne alheri a jihar Katsina, Allah ba shi, in ba shi bane alheri, Allah canza abin da ya yi alheri. To Allah ya ga wannan addu'a, Allah ya dibi mutanen jihar Katsina, Allah ya kawo mutane aka zaɓe shi. To kaga wannan ya gwada mu alheri ne. Allah ya amshi addu'a shi, Allah ya amshi addu'a mutanen jihar Katsina. Sarki goma an ce zamani goma. Yanzu lokacin da Allah ya kawo shi, cikin irin addu'a da yake Allah ya kawo mu zaman lafiya, kuma yana da ƙudurin ne ya taimaki manoma a jihar Katsina. Yanzu a kwanan nan ya ba da dama kowace rumfa a ba ta buhu 10 na masara. Kaga wannan sama da buhu 30,000 da wani abu kyauta. Su kaga ya san damar taimakon jama'a, ya kuma san damar halin da mutane talakawa suke ciki. Kaga wannan wani abun alheri ne. Sannan kuma wannan amfanin da za a bada, manoman da suka noma, kaga shi ma an saye shi. Kaga waɗanda suka saya ba su yi asara ba. Saboda kaga noman zai ƙara haɓaka. To kaga amfanin wanda ya san hanya kenan. Saboda haka maganar Dikko, a ce mai girma gwamnan jihar Katsina matsayin shi na gwamna a ce zai taimaki noma, to ai kaga ba ma sai an faɗi ba. Abin da ya rage, talakawa su zo su fara yin godiya na abin da tun da ya ta sama hanya. Abu na farko kenan. Abu na biyu, in koma kamar yadda kai magana program namu, ya za a yi haɗin gwiwa domin ita gwamnati ta shigo mutane su amfana. Akwai tsare-tsare daban-daban wanda tun yana SMEDAN, akwai ƙananan kamfanoni da kuma ƙananan 'yan kasuwa wayanda akwai locally irin ɗan inji na sarrafa rogo, wanda mace na gida sai ta yi garin kwaki, yaro ɗan ƙarami sai ya garin kwaki. So irin wannan, kamar yadda ka ce, ya za a yi mu haɗu da ita ƙungiya da gwamnatin jiha a haɗu don a samu mutane aikin yi. So wannan yana nan kaɗan daga cikin irin abin da muka fara tsare-tsare kenan wanda za mu rubuta Mu kai mashi cewa wannan layi na SMEDAN hanyar shi ne, domin ya san yadda za a yi haɗin gwiwa a taimaka mutane da 'yan ƙananan injina wanda za su riƙa sarrafa amfaninsu idan sun noma. Abu na farko kenan. Sannan abu na biyu, kamar da ce maka sarki goma zamani goma, yanzu gashi Allah ya kawo shi yana matsayin gwamna, ga dama a yanzu Allah ya ba mu mu ƙungiyar noman rogo a fatakin ƙasa. In baka manta ba, Asabar da ta wuce shugaban ƙasar Najeriya zaɓaɓɓe Bola Ahmed Tinubu ya yi speech na cewa ya ba ƙungiyar noman rogo ta Najeriya naira biliyan 50 dami saboda a yi noman. Sannan kuma ya ba shinkafa, ya ba alkama, ya ba masara. Kaga waɗannan ƙungiyoyin su ya zaɓa ya fara ba su dami saboda ya ga an ci gaba a cikin hudar noma. To kaga idan ka ɗauki tsarin da gwamnatin tarayya ta bullo da shi, su kaga ita jiha shi dama wannan bisa layin kawai ida za a yi, domin da an ba shawara mai ɗaukar shawara ne. Matsala a ce za a ba da shawara ba a ɗauka, to wannan mai ɗaukar shawara ne. Saboda haka tun da shugaban ƙasa ba da kuɗaɗe sama da biliyan 50 a zo a yi noma, kuma tsarin nan akwai kashi biyu, banda noman an sake ba da wasu kuɗin wanda ana son a sai amfanin gona da ke ƙasa domin a rage mutane raɗaɗi. So za a sai wannan rogon shi ma wanda akwai shi a ƙasa, muna da shi a jihar Katsina a ƙasa, akwai shi a Kaduna, akwai shi a Zamfara, akwai shi a Kebbi, muna shi a nan jihohin Arewa. Amma matsalar mu ta injin sarrafa rogon wanda ake garin kwakin nan arewa bamu da shi. To a nan ma ina son in ƙara jawo hankalin mai girma gwamna, wannan injin sarrafa rogo ko kamfanin sarrafa rogo, akwai lokacin mai girma gwamna Masari, shugabanmu na ƙasa, ya zo nan da Turawa guda biyu, ɗaya daga Ingila, ɗaya daga Amerika, wanda su abin da suke so a ba su fili wanda za su gina kamfanin wanda akalla mutum 100,000 zai aiki. Kuma mai girma gwamna haɗa mu da kwamishina na commerce na wancan lokacin, amma dai abun bai yiwu ba. Da saboda haka wannan dama ce ta ƙara samuwa, tunda shi ya san ɗaka, ya san waje, ya san gida, ya san waje. Saboda haka muna kira gare shi yanzu kamar wannan kuɗin da za a ba da na sayan rogon nan, saboda bamu da kamfanin a Katsina, ina magana yau ciyamomi na jihohi na South South da South West da South East suna meeting a Lagos, a ba su kuɗin su sayi rogon na mutanensu a can, saboda kamfanin sarrafa rogo ba da iyaka a wancan ɓangaren. To alhamdulillah, mu ma mun gano cewa a nan jihar jihohinmu na Arewa, makwabciyarmu Zamfara, a Jigawa, idan ka je Kila akwai kamfanin sarrafa rogo nan wanda gwamnan jihar ya gina shi. Saboda haka muna so mai collaboration da wannan kamfanin, ma'ana a yi haɗin gwiwa da gwamnan jihar Katsina da gwamnan Jigawa. Wannan kuɗaɗen da za a ba da na a sayi rogon ga jama'a, in fa an saye shi, za a saye shi da daraja, kuma mutane za a ba 'yan makaranta kyauta. To kaga wannan arzikin kamata ya a ce ya shigo mu ma jihar Katsina, mutanen nan tunda suna da rogon a saye shi domin wani wurin a kai shi a sarrafa shi. Idan ba wannan kamfanin, kaga muna ji muna gani sai dai a ba da kuɗaɗe su kudu, muna arewa ba mu da damai. Saboda haka da wannan ne muke kira a gare shi, wannan damai a ba da ta ta zama an yi haɗin gwiwa da ƙungiyar nan, kamar yadda ka ce an samu mu mutane aikin yi a matakin jihar Katsina. Wannan muna roƙo da a yi wannan saboda abu ne ya taso. Ɗaya kenan. Sannan abu na biyu da zan ƙara bayani a kan shi, akwai tsare-tsare kamar Katsina muna da university Dutsen Ma, irin Federal University haka, wanda cikin wannan an yi workshop a Bayero University Kano, wanda duk wata university ɗalibin makaranta, saboda an gano mafi yawan talakawa in an ba da bashi a noma ba sa son biya, ba don kuma ba mutum 10 Za ga cikin mutum 10 sai ga kusan biyar ko shida wasu su ba manoman ba ne, sun dai shigo ne don su amshi bashin su yi amfani da shi. To amma a wannan tsarin da aka zo da shi, ana son a yi noman ne. Kaga ɗalibi ɗan makaranta, idan aka bashi hekta 1 aka ce je noma ya kawo rogon a saya, idan bai ba, so ba za a ba certificate ba. Kaga noma na ya zama wajibi. To wannan ma tsare-tsare da aka bullo da su na yanzu, akwai wani tauraron dan adam wanda noman da za a yi yanzu, noman ake so a yi, ba irin mutanen da suka zo ba. Yanzu muna da bashi akalla wanda 2019 da 2020 da 2021 wanda sama da na miliyan 800, amma mutanen sun ki biya. To don ka ce sai an ma biya yanzu, so wannan alherin da ya zo yanzu ba zai samu ba, domin duk wanda ka nema sai gwada maka ma bai da komi. Dami dama wani ya amshi kuɗi ne ba don ya noman ba. Amma tsare-tsaren da aka zo da shi a yanzu, da wanda muke son mai girma gwamna a shigo da wannan layin, gwamnati shigo ciki ta jihar Katsina, tunda gwamnatin tarayya ta shigo har ta ba da gudunmuwarta na ai wannan. To muna kira ga gwamnan jihar Katsina, Malam Dikko Umar Radda PhD, so ya shigo cikin wannan damai domin talakan jihar Katsina su ƙara amfana da ita wannan ƙungiya tamu. Ba don komi ba, idan talaka ya samu abun yi, so za ga wannan wahalhalun da ake ta sha na bandits zai sauƙi, domin wani lokacin talauci na ƙara haihuwa abun. Amma idan aka samu arziki ya yalwanta, so za ga an samu sauƙi irin wannan. Saboda haka ƙungiyoyi irin namu wanda ana nemo abu daga dawa a kawo don talaka su amfana, so in aka samu haɗin gwiwa da gwamnati, to za a ga abun ya yi tasiri, kuma za a ga abun mutane da yawa sun amfana. Ba don komai ba, mu yanzu kowace ƙaramar hukuma muna da jama'a. To amma idan ka ba da, ta ya za a biya? In ba a biya ba, ku da kuka jagoranci abun kun kwana ciki. Kama idan da yawun gwamnati, za ga akwai gwamnati inda take ɗauke ma mutane, kamar yanzu wannan kuɗaɗen da aka ba da biliyan 50, akalla kwanan mu wajen 10 muna Abuja ana mitin, abinda ake ta rubutawa ana ba da shawara a ba da 50% grant, 50% ya zama shi za a biya. So kaga mutanen da suka ci gaba wanda gwamnoni suka shigo ciki, so za ga za su iya amsa kuɗaɗen da yawa, amma mu nan tunda kyauta ta shigo ciki mu kasa samu. To da wannan ne nake roko mai girma gwamna, wannan dama ce Allah ya kawo, ya ga zuciyar shi lokacin da Allah ya ba shi mulki, Allah ya kawo wannan damai. So muna kira a gare shi shigo a samu wannan damai a wannan lokacin.
Dangane da wannan dama da ita wannan jiha tamu ta samu, kamar yadda kai bayani na maganar noman rogo tun daga can gwamnatin tarayya, ko kun yi zama da shi gwamnan jiha ko kuma kwamishinan noma domin tattauna wannan batu?
A'a, lokacin da muka dawo ranar 30 ga wata ba a yi kwamishinoni ba a jihar Katsina, amma kamar yadda aka yi taro a Kano, so bayan mun dawo mun rubuta takarda mun kai gata don mu sanar da shi. Kuma a lokacin nan su kansu sun rubuta inviting na gwamnoni guda bakwai, wanda kaga ga nan shi yana ciki. So kaga mun rubuta takarda, mun san wannan information din mun ba da, ni na kai ta Government House da kaina a bashi, amma ba mu gaba da gaba da shi ba. Amma dai mun sanar a rubuce ga halin da ake ciki. Gwamnati ta tarayya ta bullo da wannan tsarin, ta sa kuɗi ciki domin a taimaki talaka. Saboda kaga mu abin da ke nauyi namu, so mun isas saura da mi za mu follow up, mu bi mu kuma ga yadda za mu same shi, mu yi mai magana ta gaba da gaba. Ba don komai tun yana su maidan duk wani abu idan ya riƙe mamu, za mu je mu same shi, mu nemi shawarar shi, mu kuma nemi gudunmuwar shi, kuma ya taimaka mamu. So da wannan ne ya sanya muke jin daɗin yadda Allah ya kawo shi gwamna a jihar Katsina.
Amma yanzu ko akwai buƙatar ku yi zama da shi sabon kwamishinan da aka kawo a ma'aikatar noma kenan?
To, alhamdulillah, ni na ji daɗi lokacin da mai girma gwamna ya naɗa kwamishinoni, ya yi bayani cewa kowa ya je ma'aikatar shi ya tsaya ya yi aiki. Ba gurinsu ba mutum na ma'aikatar shi ya baro ya taho Government House. A'a, idan an neme ka to sai ka zo, in ba a neme ka ba, saboda haka tsaya ka aiki. So wannan takarda kamar da na gwada maka yanzu za mu yi CC mu tura ma kwamishina, tunda zan an yi kwamishina ba don komi ba. Ina so in yi kira ga kwamishinoni, kowa ya tsaya tsara aikin shi, ya tsaya tsayin daka, ya kama yadda za a ceci jihar Katsina ta zama ta fi kowace jiha a arewacin Najeriya, a Najeriya baki ɗaya ma. Ba don komi ba, saboda tsayawa aka yi aka zaɓi mutane wayanda ake gani za su iya. Saboda haka kaga idan muka ɗauki abubuwan da aka yi baya na ma bayani, mu ne bature ɗaya zo daga Ingila, ɗaya daga America, su kuma suna da kuɗinsu, kuma idan suka yi na kamfanin nan kowane zai ɗauki wajen mutum 100,000 wanda za su yi aiki a kamfanin. Abin da suke so goyon bayan gwamnati. Amma na tabbatar maka kwamishina na wannan lokacin muka ya kai mu ga gwamna, sai dai ya ce zai ta wani taro, sai dai Allah ya taimake mu muka je muka ga deputy gwamna kuma ya amshe su hannu biyu. Wannan abin yasa Katsina take gaba gaba a wannan tafiye. So kaga kwamishinoni, ina son in jawo hankalinku, wanda duka ga an ba kwamishina, an ba shi ne a wannan lokacin don ya zama na ma'aikaci, sannan ko mai sauraron jama'a, ko mai sauraron koke-kokensu, ko mai tsaya ga an yi abin da ya kamata don jihar ta ci gaba. Domin da girma gwamna za ka ga aiki shi ba dare ba rana ba abin da shahi shi ko da yaushe. To haka kai ma an ba kwamishina abin da ya kamata kai kenan. Don haka na ji daɗi da kai wannan tambaya.
Daga ƙarshe, wanne kira ne kake da shi wanda da shi za mu rufe wannan?
To, alhamdulillah, ƙarshe kiran da gare ni na farko, mai girma gwamnan jihar Katsina, ina kira ga jama'a mu ci gaba da yi mai addu'a, Allah ya kama mashi ga wannan mulki, ba don kuma ƙudurin shi mai kyau ne. Sannan na biyu, mutane da suka noma rogo a ƙasa, so ga dama ta samu tunda an ba da kuɗi da za a sayi rogon nan, su diba su ga masara nan da aka ba da dama a saya ga ta nan tana daraja, to rogo ma an ba da kuɗin shi za a saya. Saboda haka lokacin da aka ba da kuɗi a saya, kana da abun nan a ƙasa, so za ga baka san iya abin da za ka saida. In kana tunanin ka saida hekta ɗaya, ka saida na miliyan 1, kana iya saida na miliyan 3 a yanzu. Su kaga ina kira ga manoma su zama cikin shiri na za a sai wannan kayan. Sannan kira na biyu shine manoma da ake amsa bashi don a noma, so yanzu an zo da wani tsari. Idan za a baka kayan noma yanzu, akwai tiket da za a ba da wanda na yi bayanin tauraron ɗan adam ɗazu. Su wannan tiket ɗin, wayan da suka ba da abin kamar daga Abuja haka, mota za ta yi maka haro daga can, an san inda ta yi haro. In an ma na hekta 1, an san na hekta 1. Sannan an baka taki buhu 5, an san buhu 5 aka baka. Sannan an baka naira 10,000, an san 10,000 aka baka. Sannan in ana son ganin ka, wanda ke Abuja zai kira ka ya ce ga inda kake yanzu. Da haka mutane su kiyaye, ko ba komi abin da ka san baka iya yi to kar ka shigo ciki. Kira na kenan. Sannan kira na biyu, na uku shine wa'anda suka shigo cikin hudda irin tamu ta ƙungiyoyi na national, to su nemo abubuwan a kawo shi a jiha don talaka su amfana. Ba don komi ba, idan ka ɗauki masara, shinkafa, alkama, rogo, ba ƙungiyar da ba a ba biliyan 50-50 ba, su kun ba wadda ba manomanta a nan Katsina. Ka ɗauka ko kowace ƙungiya biliyan 4 aka bata, muna da ƙungiya huɗu, kaga aƙalla biliyan 14 za ta shigo a jihar Katsina. So kaga wannan zai sanya mutane su samu aikin yi, a rage wannan raɗe. Wannan shine kirana. Sai godiya ta musamman Muna godiya ga mai martaba Sarkin Katsina, Dr. Abdulmumin Kabir Usman. Allah ya ƙara tsare shi, Allah kuma ya ƙara mashi daraja. Sannan muna godiya ga mai martaba Sarkin Daura, Dr. Faruk Umar Faruk, shi ma Allah ya ƙara mashi ɗaukaka, Allah ya ƙara mashi girma. Sannan muna godiya ga shi ɗan uwanmu kuma amininmu kuma yanzu uba, mai girma Malam Dr. Dikko Umar Raɗa PhD. Muna roƙon Allah ya tsare shi, Allah ya kama mashi. Ba don komi ba, kawo mutumin kirki za a ga tahiya ta gyaru. Saboda haka muna godiya ƙwarai da gaske. Ubangiji Allah ya ƙara kare mu jihar mu da wannan fitintunu da ake yi na bandits. Sannan Allah ya kawo arziki a jihar Katsina. Mun gode ƙwarai da gaske.